Masu kallonmu da sauraronmu, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na labaran safiya. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya taya ɗaukakin al'ummar musulmi farin cikin babbar sallah. Sannan ya umarci dukkanin musulmi da su ma ƙasa addu'a na zaman lafiya, ci gaba da farfaɗowar tattalin arziki. Sannan shugaban a jawabin shi ya ce zai yi iya bakin ƙoƙarin shi ganin cewa al'ummar musulmi sun yi wannan biki nasu cikin zaman lafiya da ƙoshin lafiya. A jihar Kano kuwa, can muka hango Abba Gida Gida da shi da Sarkin Kano Aminu Ado, inda suka gudanar da sallarsu a masallacin Idi. A ɗan zagayen da muka yi da jama'ata, mun hangi dubbun samari da 'yan mata suna ta tafka selfie da salulolinsu, inda 'yan mata da yawa suka shiga Hamas suka je domin aron waya, inda za su je masallaci su ƙaƙƙalla hotuna don su burge samarinsu. A ta wani gefen kuwa, jini ne yake ta kwarara inda ake ta ɗaukar rayukan raguna da shanaye. Wani gefen kuma mata suna nan sun ɗaura tukwane inda za a ɗibi dabge na suya. Masu kallon mu da masu sauraron mu, wannan shine rahoton mu na yau sallah. Ku mana like sannan ku yi subscribe.